Ita sadaka ba zakka bace. Kawai karkacewa zaka dinga yin ka ga mai buƙata, ungo, ungo, ungo. Wannan abin yana ƙarawa mutum ƙarfin imani, kuma yakan ƙarawa mutum alaƙa da Allah, kuma yakan ƙarawa mutum ƙofa alheri, kuma yakan tsara mutum daga makiya. Dan duk wanda ka ba ya ce Allah ya saka maka da alheri, wannan bakin nasa da ya ce Allah ya saka ma da alheri, ai wani ne ya yi maka addu'a saboda ka kyautata masa. To wannan addu'a ta fi saurin karɓuwa fiye da wacce zaka wa kanka. Shi sa da zaka gane wata ran ba ma sai ka zauna kana cewa kanka addu'a ba, kawai kyautata wa mutane su ta Allah ya saka da alheri, mun gode. Wannan bakunan nasu ba za a rasa baki ɗaya daga cikin bakunan nan da Allah zai saurara ya karɓi ceton ka ya maka rahama ba. Shi yasa mutum yana da hali kai ya rowa. Rowa halin munafikai ce, rowa halin kafirai ce. Allazina yabkhaluna wa ya'muruna an-nasa bil bukhli. Masu rowa kuma zaka ba su ce kai yayi yawa, ki daina ba da kuɗin ka za su kare. To wannan sadaka ya ce to ka yawaita sadaka. Sai ya ce was sadaqatu tudfi'ul khati'ata. Sannan kuma sadakan nan tana shafe maka kurakurai, kamar yadda in an ɗebo ruwa aka zuba akan wuta, ruwa yake kashe wuta, to haka nan ma yawan sadaka yake kankare maka zunubi. Don kana da zunubi da yawa, kana son Allah ya yafe maka ya maka gafara.